Ana yawan yabon Abuja saboda kyawun birnin da kuma katafaren gine-ginen alfarma da ke cikinsa. Amma akwai wasu ɓangarori a birnin da yawancinsu ba a nuna muku. Idan ka bi ta wannan hanyar, za ka ga unguwanni masu lalatattun hanyoyi da ke fama da matsalar rashin wadataccen ruwan famfo, ga kuma ƙazanta da shara an zubar a ko'ina. Irin waɗannan unguwannin ba su da kyan tsari saboda an yi gine-ginen ne ba bisa wani kyakkyawan tsari ba. Magudanan ruwansu cike suke da datti, al'amarin da ke ƙara yawan ƙazanta a unguwar, wanda hakan ya saɓa da tsarin ƙawa da aka san birnin Abuja. Amma kuma duk da rashin ingancin ababen more rayuwa da yankin nan ke fama da shi, mazaunansa suna rayuwa ne cikin farin ciki da kuma alfahari da yanayin rayuwarsu. Amma abin tambaya shine, shin wannan unguwar a tsare take?
Idan muka ɗora tsarin unguwar nan a kan mizanin maki 1 zuwa 10, zan iya ba da maki 9. Zan iya cewa da taimakon 'yan banga da kuma 'yan sanda yanzu an samu tsaro a wannan yanki. Duk wata mahaɗar hanya da ka je za ka samu akwai ɗan banga.
Nan ce unguwar Fadama 2 a yankin Guzape, ɗaya daga cikin shahararrun yankunan Abuja. Yankin na nan akan babban titin Murtala Muhammad kuma ya yi iyaka da unguwar Asokoro. Duk da cewa Guzape unguwar masu kuɗi ce da ke da tarin gidaje masu ban sha'awa, amma akwai wasu ɓangarori na unguwar da idan aka zurfafa kallon su, akwai abubuwa marasa daɗi waɗanda watakila ba ku taɓa gani ba.
Abin da nake so game da wannan yanki shine kyan gine-ginensa. Duk da cewa mu ba masu kuɗi ba ne, kuma babu aikin yi sosai a wannan ƙasar, amma muna cikin farin ciki, mu 'yan Najeriya ne kuma muna cikin farin ciki.
Al'ummar wannan wuri dai suna zaune ne cikin aminci da haɗin kai. Ɗaya daga cikin alamomin haɗin kansu ita ce yadda matasan unguwar ke wasan ƙwallon ƙafa tare da maƙwabtansu 'yan Asokoro. Mun shaida wasan ƙwallon ƙafar nasu, kuma irin abubuwan da 'yan kallo da suka zo daga wurare daban-daban suke yi sun ƙayatar da mu. Kusan kowannensu na cikin farin ciki da annashuwa, suna cashewa da kaɗe-kaɗe da wasa da juna cikin nishaɗi.
Kamar yadda ake gani, nan ina tare ne da masoyana da abokan arziki muna kallon wasan ƙwallon ƙafa. Wasa ne na zumunci, kuma har yanzu mu ne a saman abokan karawanmu, muna cin su 3-1.
Irin wannan haɗin kai bai tsaya a harkar wasanni kaɗai ba, domin ko ya yi tasiri a tsarin gine-gine, musamman sakamakon kusancin da ke tsakanin Guzape da Asokoro. Kasancewar unguwannin sun yi iyaka da juna, manyan mutane a Asokoro sun fara kwaikwayon ƙanƙararrun gine-ginen da ke Guzape suna yi a tasu unguwar. Wannan lamari ya ƙara ƙawata yanayin unguwar.
Guzape unguwa ce mai kyau, yanki ne da ke bunƙasa da sauri.
Katafaren gine-gine da gidaje na alfarma da aka yi a Guzape sun nuna yadda wannan yanki ya ƙara bunƙasa. Otal-otal na alfarma da gidajen mai da aka gina a wasu tituna alama ce ta ƙarin bunƙasar yankin. Bugu da ƙari, hanyoyin da a baya suke cike da ramuka yanzu an shimfiɗe su da sabuwar kwalta wacce ta haɗe unguwannin tare da sauƙaƙa zirga-zirga a yankin.
Wow.
Sun yi kyau kamar zane daban-daban, kowannensu na ɗaukar ido. Guzape na da hanyoyi masu kyan gaske duk da cewa har yanzu ba a kammala gine-ginen unguwar ba. Muna da wasu yankuna da har yanzu babu yawan al'umma, amma idan ka ga tsarin waɗanda aka riga aka gina, za ka gano cewa unguwar na da tsarin hanyoyi mai kyau sosai, amma har yanzu wuri ne mai tasowa.
Waɗannan gine-ginen na gani na faɗa da ke Guzape ba wai ƙara ƙawata fasalin unguwar kaɗai suka yi ba, a'a, sun ƙara inganta yanayin rayuwar 'yan cikinta. Waɗannan abubuwan da aka ambata sun nuna yadda unguwar Guzape ke bunƙasa da samun ci gaba daga yankin talakawa kaɗai da aka santa a baya zuwa wani yanki na musamman da masu ƙumbar susa ke rububin dawowa.
Masu kuɗi suna zama a wannan yankin, wato ainihin ɓangaren Guzape, 'yan tsaka-tsaki kuma a Kuduma 2, Kuduma 1, da Kobi Makaranta da Kobi Sarki.
Titin Bala Muhammad Way shi ne raba tsakanin ɓangaren talakawa da tsallaken masu kuɗi da ke rayuwar alfarma a unguwar. Don haka talakawa waɗanda su ne 'yan asalin yankin suna zaune ne a ɓangaren daman titin. A ɓangaren hagu kuma masu kuɗi ne da gine-ginensu na kece raini da kuma ingantattun abubuwan more rayuwa.
Yawancin masu gine-ginen da ke wannan wurin masu kuɗi ne da 'yan siyasa da manyan sojoji. Yawancinsu su ne mutanen da suka gina wannan wurin. Muna da rukunin gidaje a wannan yankin kuma akwai wasu sabbin rukunin gine-gine da ake ci gaba da yi.
Kyawun gine-gine da kyakkyawan tsari da tsayayyen wutar lantarki da yanayin aminci da ke Guzape sun haifar da muhawara da tunanin cewa tana neman shan gaban manyan unguwannin Abuja irin su Asokoro da Maitama. Mutane da dama na ganin Guzape a cikin manyan unguwannin masu kuɗin Abuja, wadda ke gogayya da manyan unguwannin birnin da suka riga ta kafuwa.
Idan zan kwatanta Guzape da Maitama da Asokoro, zan iya cewa Guzape ta fi sauran saboda yadda take haɓaka cikin sauri a yanzu. Sannan tsarin da aka yi amfani da shi wajen gina irin su Maitama da Asokoro tsoffin tsare-tsare ne, amma wanda aka yi Guzape da shi yanzu na zamani ne. Don haka zan ce Guzape ta fi su kyau. Na fi son Guzape.
Guzape na ƙara haɓaka, yanki ne da ke kan tasowa, amma Asokoro da Maitama sun riga sun haɓaka tun kafin yanzu. Don haka tun da ita Guzape yanzu take haɓaka, nan da ɗan lokaci za mu shaida irin yadda za ta bunƙasa.
Zagayen da muka yi a Guzape ya ƙayatar. Wani abin burgewa shine da muka gano wuraren da a baya ba a nuna muku a wannan yankin. A baya mun yi irin wannan zagaye a unguwar Asokoro inda muka nuna muku wasu abubuwan ban sha'awa a unguwar. Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka wallafa wasu bidiyoyin. A ƙarshe, matasan Guzape suna da shawara a gare ku.
Shawarata ta farko ita ce ka samu aikin yi, domin babu yanda za a yi idan kana da sana'a ko kana aiki a wani wuri wani ya yaudare ka, ka shiga miyagun ayyuka kamar damfara ko fashi da makami ko harkar garkuwa da mutane. Idan kana da aikin yi ya ishe ka, ba za ka ringa samun lokacin da za ka ɓata wajen yin tunani ko miyagun ayyuka su ringa burge ka ba.
My name is Aaron Jacob. Thank you for watching. Goodbye.